A Algeria, al'umma na can na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen 'yan majalisar dokoki, inda aka buɗe rumfunan zaɓe tun ƙarfe 8 na safiya. Ƙawancen jam'in siyasa da ke yin mulki a Jamus sun sanar da wani gagarumin shiri na sauye-sauyen da suka shafi fansho da haraji domin fitar da ƙasar daga ƙangi na tattalin arziki. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP ko kuma PAM, ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 3 ne ke cikin matsanancin hali na rashin isasshen abinci a Najeriya. A Algeria, al'umma na can na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen 'yan majalisar dokoki, inda aka buɗe rumfunan zaɓe tun ƙarfe 8 na safiya. Kusan 'yan Algeria miliyan 25 da suka cancanci yin zaɓen za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen 'yan majalisun dokoki, bayan yaƙin neman zaɓen da aka yi cikin takaddama. Zaɓen yana gudana ne a wani yanayi na cece-kuce da ke da alaƙa da soke kusan kashi 1 bisa 3 na jerin sunayen 'yan takara, da jam'iyyu da dama suka yi Allah wadai da cire sunayensu, musamman a babban birnin na Algiers. Jimlar kujeru 407 ne ake sa ran za a zaɓa na tsawon shekaru 5. Ƙawancen jam'in siyasa da ke yin mulki a Jamus sun sanar da wani gagarumin shiri na sauye-sauye da suka shafi fansho da haraji domin fitar da ƙasar daga ƙangi na tattalin arziki. Bayan tattaunawa ta tsawon sa'o'i 7, haɗin gwiwar jam'in siyasar masu ra'ayin 'yan mazan jiya CDU CSU da SPD ta 'yan Democrat sun yanke shawara don rage nauyin haraji da ke kan ma'aikata da matsakaitan masana'antu, yayin da masu biyan haraji mafiya arziki ke ba da gudunmuwa sosai, da kuma batun ƙara yawan shekarun ritaya sama da shekaru 67, wanda ke cikin jerin matakan da masu kamfanonin inshora suka gabatar. Nan gaba ne gwamnatin ta Jamus za ta miƙa ƙudurin a majalisar dokoki domin sahalewarta don ya zama doka. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP ko kuma PAM, ta bayyana cewa sama da mutane miliyan 3 ne ke cikin matsanancin hali na rashin isasshen abinci a tarayyar Najeriya, saboda tashe-tashen hankula a arewacin ƙasar da ya haifar da ƙaruwar rashin isasshen abinci zuwa wani matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 10. Arewacin na Najeriya, mafi yawan jama'a a Afirka, na fuskantar rashin tsaro na masu jihadi da 'yan bindiga, waɗanda ke yawan kai hare-hare kan ƙauyuka da kuma sace-sacen jama'a don neman kuɗin fansa. Hukumar ta kuma ce yaɗuwar tashe-tashen hankulan da ke tilastawa mutane barin gidajensu na haifar da ƙaura sosai na jama'a da ma taƙaita damar samun agaji. 'Yan sanda sun ce akalla malaman addinin Buda guda takwas ne suka mutu, yayin da wasu sama da 20 suka jikkata a lokacin da wani yaro ya tuka motar iyayensa. Wata babbar motar ya afka cikin ayarin malaman Buda a arewa maso gabashin ƙasar Thailand. Rukunin malaman addinan 35 da kuma mabiya guda biyar na tafiya ne akan hanya a lardin Mukdahan a matsayin wani ɓangare na aikin haji na masu bautar addinin Buda lokacin da lamarin ya faru. Kamar yadda shugaban 'yan sandan yankin Faroji Taibuti ya shaidawa manema labarai. A cewar 'yan sanda, yaron ya ɗauki motar iyayensa ba tare da izini ba kafin tuƙin ya sulɓe masa ya je kaɗe mutanen. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To, an gaishe da Abdulrahman Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
A harkokin namu muna tafi da batun yadda hukumomin tsaron Najeriya suka bayyana ƙara ƙaimin yaƙi da 'yan ta'adda ta amfani da sabbin dabaru daidai lokacin da aka samu rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda har yayi sanadiyar lashe sama da mutane 48 a jihar Neja.
Muna tafe da shirin siyasa da na al'adu da ma wasiƙunku. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga batun siyasa a Najeriya. Inda a wani abin da ke nuni da haɓakar damfara a tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar na fafutukar wanke sunan wani da ya kafa hukuma ta gwamnati da ke da ofishi da ma kasafin kuɗi bayan asusun ajiya na bankuna daban-daban. Najeriya dai ta ɗauki lokaci tana kirarin yaƙi da damfara kafin sauyin fasalinta a harkar mulkin da ke ɗaukar hankali cikin ƙasar a halin yanzu. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Jeri na tambayoyin amsawa da ke a bakunan al'ummar tarayyar Najeriya a halin yanzu dai daga dukkanin alamu na ƙara tsawo bayan da fara gwamnatin ƙasar ta ayyana Adeniyi Adeyemi Matthew a matsayin shugaban hukumar bogi. Matthew ɗin dai ya ɗauki lokaci na jagoranta wata hukumar tsawon baki cikin harkokin wajen ƙasar da Abuja ta ce ta bogi ce. Hukumar kuma da ta nasarar buɗe asusu a babban banki na ƙasar da ma samun kasafin naira miliyan 1,100 cikin kuɗin ƙasar a shekarar bana. Ko bayan wa uba nasarar kafa ofishin harkokinta a rukunin ofisoshin ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin ƙasar. Duk da cewa dai jami'an tsaro sun nasarar kama shi tun cikin watan Oktoban da ya shuɗe. Oga Matthew dai ya ce ya biya babban hafsan mulki na fadar shugaban ƙasar naira miliyan 1 har 400 kafin samun a naɗa shi kan mukamin nasa. Fadar kuma a farar Abdulaziz Abdulaziz da ke zama ɗaya cikin kakakinta dai ta ce jami'in ya sata sa hannu na hafsan mulkin Femi Gbajabiamila.
A sanin cewa tun kafin yanzu gwamnati ta san da wannan abun kafin ma ya zo cikin midiya, domin har an kai buga bincike wanda wannan binciken ya sa har shi wannan mutumi an kama shi, an kuma gurfanar da shi. Sannan za a ci gaba da ganin cewa lallai an binciko mina aka haihu a ragaya har aka zo aka kai ga wannan mataki. Babban abin na farko shine ita wannan appointment letter ta farko da ya yi ta jabu, wadda daga yin wannan appointment letter dole za a samu takai na gaba, misali buɗe asusun banki ɗin ko kuma zuwa domin neman ofis, duk ya biyo bayan yin wannan takarda ce ta farko.
Ana dai kallon badakala da ta kalli ogan bogin share tsawon lokaci na yin hulɗar jami'ai na ƙasashe na waje a ƙarƙashin inuwar tarayyar Najeriya da na iya ɓata suna da kila ma kima ta ƙasa a idanu na duniya. Najeriya dai har yanzu na fafutukar wankin suna mai ayyukan masu damfara ta yanar ta gizo kafin sabon yanayin da ya ɗauki launin da ke da girman gaske. Duk da cewa dai har zuwa yanzu bayanan nisa da kila ma tasirin damfarar Matu ɗin ba su kai gaba yana cikin bayanan jama'a ba. Akalla asusun ajiya 34 da suka da wasu guda tara da suna na hukumar ne dai ogan bogin ke amfani da su kafin kamen nasa. Kuma tuni damfara da sunan mulkin ta ɗauki hankali na masu adawar tarayyar Najeriya da ke fannin a ƙara bincike bisa zargin hancin da ya ambata sunan Gbajabiamilan da kila ma karewa tsarin da yake da Matthew ɗin cin karansa babu babbaka cikin fadar mulkin. Solomon Dalung dai na zaman tsohon minista a gwamnatin ƙasar.
Ba zai yiwu a ce mutum ya fita ya je ya kikkiro kamfanin gwamnati, ya nade kansa, yana yawo, ya kira jami'an gwamnati, ya kira jakadu, yana mitin da su, a ce wai ya zama na jibo. Ni na fi amince da maganan bawan Allah nan na cewa an karɓa makuden kuɗaɗen a hannun shi, maganan sauran kuɗin ne ya kawo fitina, shine suna nema yanzu su shafa mashi kashin kaza. Wannan mutumin fa akwai wasika wanda majalisa dattawa ta bashi, wato ita majalisar dattawa ma jabu kenan. Karara wannan ya nuna cewa muna harka ne da yan damfara, kuma ɗan damfara kowane abin da ya yana da hujja.
Ko bayan jami'an ƙasashe na waje dai, shugaban hukumar bogin ya riƙa ziyara ga ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin tarayyar da suka hada da ita kanta hukumar EFCC mai yaƙi da ƙoƙarin halasta haramun a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Daidai lokacin da aka samu rikici tsakanin manoma da makiyaya da yi sanadiyar lashe sama da mutane 48 a jihar Neja, hukumomin tsaron Najeriya sun bayyana ƙara ƙaimi na yaƙi da 'yan ta'adda ta amfani da sabbin dabaru wanda ya sanya kaiwa ga samun nasarori na daƙile dubban 'yan ta'adda da kuma kwato mutanen da aka yi garkuwa da su. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumomin tsaron Najeriya da sun bayyana samun nasarori ne a aikin da suke na yaƙi da ɗimbin matsaloli na rashin tsaro a ƙasar, musamman ta'addanci da masu garkuwa da jama'a. Domin rundunar tsaro ta sojan Najeriya ce kan gaba, inda ta bayyana gudanar da kai hare-hare a kan 'yan ta'adda har sama da 14,000 da suka sanya daƙile 'yan ta'adda 1,516 tare da ceto mutane da aka yi garkuwa da su 1,597.
An samu waɗannan nasarori ne dai a cikin watanni 6 a Najeriya. Ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana nasarorin da ta samu. To sai dai duk da wannan ci gaban, ana samun kai hare-hare da garkuwa da jama'a a wasu sassan Najeriya. Malam Zakari Mijin Yawa darakta ne kuma shugaban sashen kula da dokoki a ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro.
Hakika wannan jarabawa ne ya sauka a ƙasanmu, kuma ana ba 'yan Najeriya haƙuri da tabbacin cewa lallai a kodayaushe jami'an tsaro, shugabannin gwamnati duk suna ƙoƙari a kiyaye kuma a hana wannan abubuwan. Wani lokaci duk da ana samun ci gaba, ana iya ganin kaman ba haka ba ne, kuma ba wani abu ne, zamani ya canza, ya kasance cewa in a da kila abu zai faru a ƙauyen ku, wani na wani ƙauye maybe awa 2 da gaba, kila ba za ka ma ji me faru ba. Amma yanzu abu na faruwa a ko'ina a duniya, za ka gani a wayanka. Alhamdulillah, ana ƙoƙari, kuma ko da yaushe jami'an tsaro suna ƙoƙarin su, amma a yi haƙuri.
Hukumomin Najeriya da sun ɗauki mataki na amfani da dabaru iri daban-daban, har da wayar da kan 'yan Najeriya su fahimci halin da ake ciki. Malam Bala Musa shine daraktan wayar da kan jama'a hukumar wayar da kan jama'a ta Najeriya.
Jama'an ƙasa mu fahimtar da su abin da ya kamata su yi, abin da ya kamata su ji, da kuma abubuwan da gwamnati karan kanta take yi don ta gyara al'amarin tsaro a ƙasa. Don kaga su wayannan 'yan ta'addan da sauransu da masu miyagun abubuwa suna da ƙoƙarin su ga suna yaɗe yaɗen abubuwa da suke ba gaskiya ba. So dole ne kuma ka kawo wayannan jami'an masu watsa labarai na wayannan hukumomi.
Ana cikin wannan hali ne aka samu rikici a tsakanin manoma da makiyaya a yankin Tagina da ke jihar Naija, inda rahotanni suka bayyana cewa fiye da mutane 48 ne suka mutu a dalilin rikicin da aka kwashe kwanaki 2 ana tafkawa. Honorable Ɗanlami Bako, ɗan majalisa mai wakiltar shiyar, ya bayyana halin da ake ciki a yanzu.
To, iftila'in nan dai da ya faru, gaskiya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A mu dai ba mu zata ba, kuma haka Allah ya so da mu. Waɗannan dai abubuwan da ya faru tsakanin mu Kamkawa da Fulani, to sai mu ce dai haka Allah ya kudura. Saboda mu Fulanin nan gaskiya sun fi shekara 50 tare da mu. In ka je surrounding ɗin gidanmu a can na ƙauye na inda abin ya faru, za ka ga kowane gida akwai Bahilatana, saboda jituwa da yadda da sauransu da muka yarda da juna mutum fil azama.
Al'ummar Najeriya na cike da fatan ganin ƙasar ta samu shawo kan wannan matsala da ta addabi al'umma, musamman mazauna yankunan karkara da zaman lafiyan ne suka fi kwaɗayin samu a rayuwarsu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Idan muka bar tarayyar Najeriya kuwa, a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da sharuɗan da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka gabatar wa takwarorinsu na jamhuriyar Benin a ƙoƙarin lalubo hanyoyin buɗe iyakoki da magabatan ƙasashen biyu ke yi a ƙarƙashin kwamitin ƙwararru, wanda Nijar ɗin ta ce babu batun sassauci a kansu. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Sharɗoɗin da mahukuntan na jamhuriyar Nijar suka gindaya na kimtsa a batarin kundin zaman kwamitin wakilan ƙasashen guda biyu da aka ɗora ma nauyin tattauna batun sake buɗe iyakar da ta samu garkamewa tun bayan juyin mulkin sojoji da jamhuriyar ta Nijar ta kori sojojin ƙasashen yamma. Da a yanzu sharaɗin tsaron ƙasa game da batun na'urorin da za a yi aikin tsaro da su bakin iyakokin ƙasashen biyu da a cewar mahukuntan na Nijar nauyi ne a gare su. Tuni dai waɗannan matakai na gwamnatin mulkin sojin Nijar ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan ƙasa, kamar yadda za ku ji ta bakin waɗannan talakawan.
Yaƙi ne ake yi na sunkuru, zauwa ne ake a taken ku a lokacin da buku tsammani. To yaya za a yi mutum ya bari a cikin irin wannan context da ake ciki, irin wannan na da kara zube, mutane su riƙa shiga suna huta a haka nan ba wani bincike? Ba zai yiwu ba. Kowace ƙasa ce haka za ta ɗauki wannan matakan.
Saboda iya ruwa hudda kai. Nijar tana da gaskiya, wannan sharuɗa ta aza su.
Waɗannan talakawan ma dai na daga cikin waɗanda suka ce muhawarar ba za a bar su a baya ba.
In ba bincike ana rage ka sani duk abin da baka yarda ba, ka bincike shi. Kar ka ji magana na wani wai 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 wai, wannan baya yi magana su daidai ne.
Cewa a ciya a buɗe boda, a buɗe, a buɗe, amma ai ba a buɗe ba, kuma haka abin da aka yi ta gudu kuma ya faru. Amma tun da suka jaddada musu irin wannan abubuwan guda biyu, su kuma in suna so a buɗe.
Abun biyun wannan babu mai laifi ko guda a cikinsu, tunda kamar yadda ministan yake, ƙasashen guda biyun kan a yi amfani da ƙasan wani a yaƙi wani.
Ta la'akari da yadda mahukuntan na Nijar suka yi tsayuwar gwaman jaki akan batun tsaro, a cewar su Malama Larai.
'Yan Benin su yi gaskiya, Nijar kuma ta diba ta gani, kar ta biye 'yan kalkuji kalkulaminta. Wani abin a daidai ma Nijar take shi, amma 'yan kalkuji 'yan kulaminta su suke bata abu.
Kenan abun inda ciki ɗaya ne za a yi tsakani da Allah, za a tsaya a je a yi shi kawai yayi daidai. In kuma akwai wani munamuna ko wani makirci ko wani sharri ko wani zagon ƙasa, mu ba ma raba da wani haka. Dama mu dama ta zo ta ne ta zo ta nemi taimako makwabciyar mu, su suka zo mu muka je. In sun yarda su kore su kawai, in ba su yarda ba kawai mun kama Allah, kuma Allah zai ba mu mahuta.
Haka su ma dai waɗannan talakawan da ke ganin yanayin da ake ciki na taɓarɓarewar tsaro, matakin da magabatan nasu suka ɗauka abin ayaba ne.
Haka ya kamata a yi bincike a kan gadon abin tukwana a buɗe musu hanya.
Ba ƙananan sharuɗa ba ne Nijar ta ɗauka, ina ganin abu ne mai kyau a wajena a matsayina na ɗan ƙasa.
To komi 'yan farar hula irin su Rufai Iliyasu na 'yan Sande ke gani da matakin magabatan na Nijar?
Kulli ne wanda ya daidai da irin haula'in da muke fama da shi na tsaro a nan ƙasar Nijar. Sojoji da suke girke a can ƙasai wanda muka kora daga nan Nijar, wanda mun san cewa akwai shaida a bisa takarda suka jibge su a can wurin kuma a gab da iyakanmu kenan, sai ya zama cewa mu ba za mu iya ba da amana ga Benin ba suna tare da wannan sojoji. Sojojin Benin dole sai sun mu haske karara a buskan zama wannan sojojin, ya zama cewa duk abin da ake tare muke yi.
A yanzu haka dai hankula sun karkata ga batun amsar da hukumomin ƙasar ta Benin na amincewa ko akasin haka game da sharuɗan magabatan mulkin sojin na Nijar. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Idan muka koma Algeria kuwa, a wannan Alhamis ne ake gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a ƙasar. Duk da cewa ba ɗaukar sa a matsayin zakaran gwajin dafi na alƙiblar da mulki zai karkata, sai dai zai iya bayyana ko ana samun sabbin hanyoyin shiga harkokin siyasa duk da tsarin kama karya da ya yi katutu a ƙasar ta yankin Maghrib. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓen Algeria ta ce kimanin 'yan ƙasar miliyan 24,700 da suka cancanci kada ƙuri'a ne ke zaɓen wakilansu a sabuwar majalisar dokoki ta ƙasa a ranar 2 ga watan Yuli. Dama dai shugaban ƙasa Abdulmajid Tebboune ya gabatar da zaɓen a matsayin wani mataki na sabunta ginshiƙin siyasar Algeria. Amma duk da haka ra'ayoyi sun bambanta kan ainihin mahimmancin zaɓen. Masanin kimiyyar siyasa Rahish Waisa na Jami'ar Philipps ta Marburg ya ce har yanzu zaɓen 2021 na da tasiri sosai saboda zanga-zangar Hirak, inda aka samu ƙarancin fitowar masu zaɓe. Amma a wannan karan ya lura da wani yanayi na daban.
Das ist eine sehr entscheidende Wahl dieses Mal, weil
Ina ganin wannan zaɓe a matsayin mai matuƙar muhimmanci. Idan kun bibiyi yaƙin neman zaɓe, za ku lura cewa akwai 'yan takara masu zaman kansu da yawa. Ba mu da alƙalma a hukumance.